Local Government Service Commission ta gudanar da taron wayar da kai na wuni 2 zuwa ga DPN da kuma daraktoci na ƙananan hukumomi a cikin babban birnin jihar Kebbi. Ga kuma yadda jawabai suka gudana a lokacin rufe wannan gagarumin wayar da kai da aka yi kamar haka.
Cikin ma'aikatan ƙananan hukumomi, kuna da masaniya, aƙalla mun kai wajen 40,000. Allah ya zaƙulo ku, ya aza muku wannan mukami. Saboda haka kuma ku yi unhwani da wannan damar da Allah ya baku, ya zama to kun yi unhwani da ita, kun taimaka ma na ƙasa gare ku. Yau in kana nan, gobe baka nan. Yana yiwuwa gobe ka yi ritaya. In ka yi ritaya, na ƙasa gare ka shi na zai shi. To ba da tayin da ya zama to baka gwada masa yadda ake aiki yadda ya kamata ba, kaga an samu matsala.
To ba wani abu bane, duk ƙwarin gwiwar da muke samu, muna samun shi ne daga gwamna, wanda yake shi dama mutum ne wanda yake so ya ga an yi ayyuka, mutum ne wanda yake so ya ga cewa ba wanda azzaune haka nan, mutum ne wanda yake so ya tabbatar da kowa yana da abin yi. To alhamdulillahi, mun yi duk tanadin da za mu tabbatar cewa a koyaushe mun ɗauke nauyi ɗaya zuwa biyu ko zuwa uku don mu tabbatar da mun ba ku haƙoƙin da ya kamata a baku. Yanzu abin da ya rage gare ku, abubuwan nan da kuka je ko kuma kuka zo kuka koya nan, to da Allah idan aka koma a yi ƙoƙarin gwada su kuma a tabbatar da an yi amfani da su. Haka a madadin ni kaina da su commissioners ɗina da secretariat ɗina da ku, muna miƙa godiyanmu ga wannan gwamnati mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata jagora. Sannan muna kuma sake miƙa godiyanmu ga su wayannan shehunan malamai da suka zo suka taimaka mana domin su ƙara wayar da kanku a fahimci yadda ayyuka suke tafiya.
Muna matuƙar farin ciki da Local Government Service Commission in collaboration with the state government ta organizing wannan program domin ilmantar da mu, domin mu san makamar aiki. Kuma muna godiya a bisa wannan karamci. Ba kawai sanin makamar aiki ba, idan za mu saurari bayanin da mai girma chairman ya yi, ya gargaɗe mu a matsayin shi na uba zuwa gare mu game da wasu matsaloli da ke faruwa, musamman na punctuality ga dukkan wani kira da aka yi mana ko zuwa wurin aiki, da kuma indigene letter, da kuma wasu ayyuka dai waɗanda ya kamata a ce mun gyara. A wannan shawara ce wanda ke na tsakanin ɗa da uwayen shi da uwayensu. Muna godiya bisa ga wannan karamci.
Abdullahi Ahmad Kangiwa. Abdullahi Idris Kalgo.
AB Shuta, Ƙauren Gwandu TV.